Ciwo, ina ƙara ba su haƙuri. Allah ya ba su lafiya. Allah ya kiyaye kuma ya sauwaƙe na gaba. Wannan wurin an biya za mu yi wannan taro tun 11. Aka tura 'yan sanda suka rufe wurin, wai ba za a yi taron ba. Ba mu san dalilin ba. Za mu ɗauki wannan magana kuma za mu sa a binciki waye ya gaya ma 'yan sanda su yi haka. Kuma Allah ya yarda sai ƙarfinmu ya kare. Amma na gaya ma abokan aiki na cewa dole mu zo nan mu ga wanda ya ce ba za a yi taron ba, domin mu ga fuskan shi. Mu san sunan shi, domin ƙasar nan na da dokoki, tana da tsari. Kuma ya kamata duk lokacin da aka taɓa hakkinka, kada ka yafe, ka bi hakkinka. Haka ne za a gyara ƙasa. Shi yasa muka dawo. To alhamdulillah, da suka ji muna zuwa sun tsorata, sun gudu, domin sun san abin da suke ya karya dokan aikinsu na ɗan sanda da kuma dokokin ƙasa. Amma kun ga abin da suka, sai suka turo 'ya'yan talakawa, an ba su ƙwaya da abubuwan maye su zo su yi ta'addanci. Allah ya sauke. Da shi gwamnan da kwamishinonin shi za su sa 'ya'yansu su zama cikin 'yan ta'addan, kila da mun san da gaske su. To amma 'ya'yan talakawa suke sawa. Shi yasa Allah ba zai ba su ci gaba da. Mu kuma a jam'iyyar mu ba abin da za mu ci gaba da yi sai neman al'umma. Kuma kullum halayensu da ayyukansu na sharri da rashin yin ayyukan alkhairi shine ke mana kamfe. Saboda haka kada mu damu, kada mu yi tsoron kowane shege.
President Sardauna.
Kuma Duk wanda ya ɗauka ta'addanci ko ƙarfin shi ne zai ba shi mulki, Allah zai nuna masa.
Dodo sai raɗa.
Mu ga Allah muka dogara. Kuma abin da muka sa a gaba shine mu dawo da jihar Kaduna kan tafarki na daidai wanda muke ƙoƙarin dora ta shekara 8 da muke shugabanci. A cikin shekara 8 ɗin ba mu taɓa tura 'yan daba su hana ɗan siyasa yin wani abu. Shekara 8 ba mu taɓa kiran hotels mu ce kada su bari a yi taron siyasa. A cikin shekara 8 ba mu taɓa tura 'yan sanda ko jami'an tsaro su rufe wani wuri su ce kada a yi taro ba.
Gaskiya ne.
Amma Allah yana gwada al'ummar jihar Kaduna da wayannan fir'aunan da Allah ya ba su shugabanci. Dole mu haɗa kanmu ko mu jajirce, mu tabbatar da cewa zaɓe mai zuwa mun kore su daga sama har ƙasa. Kuma duk wanda aka taɓa hakkinsa, daga Hajiya Aisha Galadima da aka sa aka rufe ta a prison babu dalili wurin shekara 1, da Bashir Sa'idu da aka kai shi prison kwana 50, da Jafaru da aka kai shi prison shi ma kwana 28, da sauran mutane ɗa'an waƙa da sauransu da aka kama aka rufe su ba su yi komi ba. Su kai ƙara wurin Allah, amma su rubuta su aje. Akwai ranar da duk waɗanda suka yi musu wannan, in Allah ya yarda, sai an tuhume su, an hukunce su.
Insha Allah.
Saboda haka duk wanda ake ciye mutunci a jihar Kaduna yanzu kada ya damu. Saura shekara 1 ne da 'yan kai. Muddin muka haɗa kanmu, ba mu sa son zuciya ba, muka kora wannan azzalumai. In Allah ya yarda, za mu ƙara neman ku a yi babban taro wannan.
We'll escalate this. We will bring them to book.
Them to justice.
What is your message to your people?
Well, my message to our people in Kaduna State is first, I feel really bad and indeed I apologize for contributing to bringing about this disaster. And partly for that reason and other reasons, I'm working with other concerned citizens of Kaduna State to bring an end to it. I urge the people of Kaduna to be resolute, continue praying, be law-abiding and peaceful, and go out and register to vote and be ready to vote for our party and our candidates when the time comes, so that we end this disaster that is happening in our state. We've gone years backwards. It's most unfortunate. This is not what I expected. This is not what I thought would be the outcome.
Yau sai kun fito taro, amma kuma sai gashi muka samu 'yan daba da 'yan ta'adda suka disrupting taron.
Eh, ba 'yan daba da 'yan ta'adda ba ne kaɗai suka yi disrupting taron. Kafin a yi taron sai da aka je wurin hotel ko biyar, samu wurare, amma kuma sai hotel ɗin su kira su ce gwamnati ta hana su ba mu wuri a yi taro. Muka je muka samu wannan wurin, shi kuma da safe aka ce 'yan sanda sun zo sun rufe wurin, wai ba za a yi taro ba. Na ce to bari mu fito mu ga wanda zai hana mu yin taro, wacce doka ce ta hana mutum ya yi taro inda yake so a Najeriya. To da 'yan sandan kila suka ji muna zuwa suka ji tsoro suka gudu, amma abin da suka yi sai suka turo 'yan daba. Kuma suna kallo 'yan daban nan suna saran mutane, suna faffasa motoci, suna fasa gine-gine, amma ba su kama mutum ɗaya ba. Amma alhamdulillah kafin in tafi na samu sunan, wai na samu hoto da shi shugabansu wanda yana tsaye da 'yan sandan shi yana kallo, kila ma shi yake gaya ma 'yan daban abin da za su. Saboda haka za mu kai ƙaran wa'annan mutane da suka yi wannan abu, za mu kai su ƙara gaban shugabanninsu da ke Abuja. Tunda dai nan Katsinan kaman Nigerian police ɗin sun zama Uba Sani police. Da suna da shugabanni a Abuja, za mu kai ƙaransu. Kawai za mu kenan. Allah ya sauke.
Ga kuma dimokuraɗiyya irin wannan da ake ciki.
Abin da ban mamaki da takaici da sauransu, but haka Allah ya kaddara. Mutumin da ya zama gwamna ta demokradiyya kuma yana cewa shi ɗan gwagwarmayar demokradiyya ne, ya fito ya nuna cewa baya ƙaunar demokradiyya, maƙiyin demokradiyya ne. Daɗin demokradiyya din akwai zaɓe. Saboda haka kira na ga al'ummar jihar Kaduna su yi haƙuri, duk wannan ashararancin da iskancin da sace-sacen da ake na dukiyarsu, sai haƙuri, suna da dama su fita su yi rajista, sannan in lokaci ya yi su zaɓi jam'iyyarmu. In Allah ya yarda za mu gyara, kuma duk dukiyarsu da suka ɗauka muna nan muna da records, karɓo musu dukiyarsu, a yi musu aikin da ya kamata yadda muka yi musu mu da muka samu shugabancin jiha.
Your Excellency, an iya cewa wannan alamu ne na sa ga wannan jam'iyya ta ADC?
Eh, alhamdulillah, alamu ne na sa'a, kuma alamu ne na cewa ita jam'iyyar da ke ci din ta tsorata, kuma ba ta da wani hurumin ma neman shugabanci na jiha. Don idan kana da mutane, kana da goyon bayan al'umma, ba za ka yi ta'addanci. Mu shekara 10 da muka yi siyasa a jihar nan, ba mu taɓa hana wata jam'iyya ta yi taro ba, ba mu taɓa kiran otal mu ce kada ku bari a yi taro ba. Wasu jihohi ma in ma ana son a yi taron aka kasa yi a jihohin, Kaduna ake zuwa a yi, domin mu ba ma yadda wai a taɓa haƙƙin kowa, a hana mutum ya yi abin da tsarin mulkin ƙasa da dokokin Najeriya suka bashi. Amma abin takaici shine yaro na Uba Sani, wanda yana bi na gurin gurin kaman ya fahimci waɗannan aƙidodi na kare hakkin al'umma.